أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da manufarsa ya nufe mu da kaiwa wannan yammaci na Litinin, wadda yake 2 ga watan Rajab, wato watan bakwai bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447. Ce ta daidai da 12 a 22 ga watan 12 bayan miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba muna karanta wannan littafi na Minhajul Muslim a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya azurta shi da kafa wannan ƙungiya ta kidan mutane zuwa ga littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani duk inda suke a faɗin duniya, muna roƙon Allah ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye, daga kan jagoranmu, shugabanmu na ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da wayanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa, mu mabiya, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillah, ƴan uwa musulmai, in ba manta ba, sati da ya gabata mun da fasali na 10 wadda yake magana akan imani da ranar alƙiyama. A yau darasinmu na 13 za mu shiga fasali alfaslul hadi ashara, fasali na 11. Shi kuma abinda zai mana magana shine fi azabil qabri wa na'imi, wato akan matsala da ta shafi azabar kabari da kuma ni'imar da ɗan adam zai ɗanɗana cikin kabari. Kenan kabari kala biyu ne, wato wanda ya yi abun banza, ya zama mutumin banza, ya rayu a wofi, daga cikin kabari zai fara saduwa da mai azaba, ya ga kunnen kamun jakin ya zo. Wanda ya zama mutumin kirki, mutumin ƙwarai, mai imani, mai aiki da imani, mai ibada gwargwadon hali, shi ma zai fara ganin ni'ima kafin ya sadu da babban ni'ima daga cikin kabari.
Kowanne sai ya fara sanin menene yake ciki tun daga kabari kamun a yi tashin alkiyama. Mala ya ce da mu, yu'minul muslim, musulmi ne yi imani bi anna na'imul qabri wa azabi, ya tabbatar da cewa akwai fa wato ni'imar kabari, sannan kuma akwai azaba ta kabari din. Bayan haka, wa su'alul malakaini fihi haqqun wa sidqun, tambayan mala'iku da za a yi cikin kabari tabbatacce ne. Wa zalika bil adilla. So, wato wannan ni'ima da azaba ta cikin kabari tabbatacciya ce, la mahalata. Da haka kenan ana da buƙatar mu mata shiri kafin wa'adi ya zo. Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka kenan duk wani mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. In ya kuma ɗanɗani mutuwa, zai ci karo da ɗayan biyun nan. Idan an binne shi a kabarinsa, dole akwai abin da zai sadu da shi, shine ni'ima ko azaba, ga kuma tambayoyi na mala'iku da za su yi a cikin wannan kabari. Gaskancin abin da tabbatuwarsa, ya ce saboda bil adillatin naqaliyya wal aqaliyya al'atiya, saboda dalilai, hujjoji wadda aka cirato su daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma dalili wadda yake na hankali, wadda za a gaya maka, amma misali a hankalce kai kanka ka san ba za ka kore abin da aka faɗa ɗin ba. Na farko daga cikin hujjoji da suka shafi wato na dalilai, ikhbaruhu ta'ala bidhalika fi qawli, ba da labari da Allah subhanahu wa ta'ala yi a inda yake gaya mana, walau tara id yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adhabal hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, walau tara, da za ka ga, idh yatawaffa alladhina kafaru, yayin da ake karɓar rayukan waɗanda suka kafirta, almala'ikatu, mala'iku, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna ta jibgarsu ta gaba da baya. Gaji tun kamun ma a kai ga kabarin, ashe akwai abin da za a sadu da shi. Suna narkarsu, suna ce da su, wa zuƙu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba ta ƙuna. Zalika, hakan da ya faru da ku, bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka gabatar, wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Ubangiji bai kasance mai zaluntar bayi ba. Duk abin da ɗan adam kaga ya samu, to shi ya aikata, shi yayi abunsa, sai a sakanta masa da abin da ya aikata. Don haka shi Ubangiji shi yasa ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya ba mu labari abin da muke ciki a duniya da abin da zai kasance a lahira, kuma ya bayar, kuma ya gaya mana. Babu wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rage bai fayyace shi ba, bai gaya wa mutane ba, bai karantar da su ba kafin ya bar duniya. Sanda ya ainihin karantas gaba ɗaya, ya gaya musu kaf, ko ya gaya mana kaf a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara gaya mana, ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم wato أنكم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walau tara, da za ka ga, idh zalimuna, su azzalumai yayin da suke fi gabaratil mauti, suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aidihim, mala'iku sun shimfiɗa hannayensu suna ce da su, akhriju anfusakum, ku fidda rayukanku, ma'ana yau mutuwa ta same ku, al yawma tujzauna azabal huni, yau za ku samu sakamako na azaba, azabar kuma ta wulakanci. Me yasa? Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayral haqqi, saboda abin da kuke faɗa wa Allah subhanahu wata'ala wanda yake ba na gaskiya ba, ƙiri faɗi kawai kuke faɗa. Allah bai ce ba ku ce ya ce, bai hana ba ku ce ya hana, bai ce a bari ba ku ce ya ce a bari, da dai sauran ƙire-ƙiren ƙarya ku danganta su ga Allah. Sannan wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, kun kasance kuma game da ayoyinsa shi Allah kuna girman kai. Mutum in za a mai wa'azi sai ga yafi ƙarfin ya saurari wa'azi, yafi ƙarfin ya saurari Alƙur'ani, yafi ƙarfin ya saurari abin da ake karantaswa. Illa iyaka kawai sai dai ya saurari abin da ya mai daɗi a ransa. Sai Allah ya ce, walaƙad ji'tumuna furada, ku sani za ku taho mana mutum ɗai-ɗai, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku farkon lokaci. Kowane ɗan adam shi kaɗai aka halitto shi, ya zo duniya, ya kuma zo ya yi zamaninsa ya koma, shi kaɗai zai mutu. Ya ce, wa taraktum ma khawwalnakum, kun bar ko za ku bar dukkan abin da muka ƙawata muku, wara a zuhurikum, bayan bayan ku. Dukiya ce, mata ne, sarauta ce, mulki ne, duk abin da mutum ya ƙawatu da shi a duniya to zai bar shi ya amsa kiran Allah. Sannan wa ma nara ma'akum shufa'a'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka, a lokacin kuma ba mu ga wa'annan tare da ku ba, wa'anda kuke raya cewa su ne abokan tarayyan Allah maɗaukakin sarki, kuka haɗa Allah bauta da su, ma'ana kuka haɗa bautar Allah da su. Allah ya ce, laqad taqatta'a bainakum, a yau fa dangantaka, zumunta, kasancewa tare ta riga ta yanke. In a nan duniya ya tsaya maka, to wa zai tsaya maka a lahira? Babu, sai abin da ka aikata. Yau ba kai ba su, ba ku ba su. Wadalla ankum ma kuntum tazumuna, abin da kuma duk kuke rayawan ya bace muku. Ba abin da mutum zai iya yi a wannan lokaci. Zaƙin baki babu shi, musu babu shi, gujewa babu shi. Duk abin da kake tsammani mutum zai aikata shi a duniya ya tsira don neman ya gudu, to babu shi. An riga an gama, an je kankat inda ba inda mutum ya isa ya koma, ba inda mutum ya isa ya gudu, ba shi da gurin da zai tsira. La malja'a wa la manja illa ilayhi. Wa fi qawlihi, faɗin sa mai tsira da amincin mai girma da ɗaukaka ya ce, sanu'adhibuhum marratayn summa yuradduna ila azabil azim. Allah ya ce sanu'adhibuhum marratayn, za mu azabtar da su azaba kala biyu, nan duniya su ɗanɗana, lahira su je su shafi da ita.
Summa yuradduna ila azabin azim, sannan sai mu maida su kuma zuwa ga azaba wacce take mai girma ranar tashin alkiyama. Na. Na? Sai a maida su kuma can su ɗanɗani waccan. An sha azaba a duniya, ga kabari, sannan su je su ɗanɗani waccan. Sannan sai ya ce kuma wa ƙauluhu, faɗinsa ya ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yaqulu wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah madaukakin sarki ya ce annaru wuta, yu'raduna alaiha, za a rinka bijiro da su akanta, ghuduwan wa ashiya, safiya da maraice, kamar karin safe da kuma abincin dare, haka za a rinka bijiro musu da bala'in wuta. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kuma za a yi tashin alkiyama, sai a ce udkhilu ala fir'auna, ku shigar da al'ummar fir'auna ashaddal azabi, wato mafi tsananin azaba. To mutanen fir'auna kawai da duk wanda ya aiki irin nasa har ranar duniya ta hanci, har ranar tashin alkiyama zai tafi don kwambarsa ce, jama'arsa ne, al'ummarsa ce, tare za su tafi, tare za su je su sha azaba da bala'in tare da su. Wafi kaulihi, haka nan kuma faɗinsa tsira da aminci a mai girma da ɗaukaka ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Yusabbitu Allahu allazina amanu, Allah zai tabbatar wa waɗanda suka yi imani, bil qawli thabit, da magana wacce take tabbatacciya ta kirki ta gari. Zai kalmar shahada, zai amsa duk abin da ake buƙata, zai komi. Fil hayatid dunya, a nan duniya, to wa fil akhirati, a lahira ma za a tabbatar masa da magana ta gari. Wato ya aikata aiki na gari, tambayar ta kabarin ma zai amsa ta, ba shi da matsala da ita. Duk abin da aka tambaye shi kawai sai a sa mai 100% ya cinye. Saboda me? Saboda mai imani ne. Amma Allah ya ce wa yudillu allazina zalamu, wa yudillu Allahu allazina zalamu, Allah zai batar da waɗanda suka zanto azzalumai. Ba babban zalunci a duniya kamar mutum ya zalunci kansa ya zama mushriki. Shine babban zalunci. Duk abin da ɗan adam zai aikata a rayuwarsa, idan ya zanto babu shirka tare da shi, ana sa ran watakila Allah maɗaukin sarki ya yafe masa in ya ga dama. Amma duk mutumin da ya mutu yana mushriki, to ya samu matsala. Ba shi ba samun rahamar Allah, ba shi ba samun aljannar Allah, shi kam shi da ita faufau. Sai ya ce wa yaf'alu Allahu ma yasha'u, Allah zai aikata duk abin da ya ga dama ya aikata, ba mai tuhumarsa, ba mai ce dan me, ba mai ce me yasa ka aikata, ba ruwan kowa, dole ido zai zuba kawai, ba wanda ya sai ce komai. In ya aikata abin da ya so, ba mai cewa komai. Na biyu ya ce ikibarun Rasulu sallallahu alaihi wasallam bizalika fi qawlihi, haka nan ba da labari da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da yayi cikin faɗin sa da ya ce innal abda idza wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim atahu malakani fayaq'udanihi fayaqulani lahu ma kunta taqulu fi hadha ar-rasul hadha ar-rajul li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ko ala Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda, lalle bawa, idza wudi'a fi qabrihi, lokacin da aka sanya shi cikin kabarinsa, ya ce tawalla anhu ashabu, abokansa, iyayensa, ‘yan uwansa, ‘ya'yansa, masoyansa, masu ƙaunarsa, kowa zai juya baya ya bashi. An riga an sa shi gidansa, an bashi. Daga shi sai wa? Sai aikinsa. To wannan lokaci, wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, suna tafiya yana jin ƙaran takalmansu. An tafi an bashi shi kaɗai a jeji, a rami, a rufe kirif, ba iska, ba fanka, ba fitila, ba ƙanshi, ba wari, ba kaza, ba kaza, duk abin da ka sani babu shi. To a wannan lokaci atahu malakani, sai mala'iku su zo masa bayan kun juya baya kun tafi. Fayaq'udanihi fayaqulani lah, sai su tada shi su zanna shi, zannar da shi cikin kabarin. Wataƙila wani ya ce, to abun ɗan kurku ta ya zai tashi ko? To za a yalwata ne kabarin ai, dan a tada shi ɗin ya zanna. Suna zannar da shi, sai su ce da shi, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya zaka faɗa game da wannan mutumi? Wato ana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, fa ammal mu'min, idan mutum mai imani ne, gangariyan imani, ba sarki, ba shirka, ba bid'a, ba canfi, ba duk abin da ka sani zai sarayar da imani, babu shi tare da shi. Ana tambayansa, fa yaqulu ashhadu annahu Abdullah wa rasuluhu. Sai ce, na sani, ina shaidawa lalle shi bawan Allah ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa yuqalu lah, sai su ce da shi, unzur ila maq'adika minan nar, qad abdalaka Allah bihi maq'adan min aljanna. Wannan lokaci da ya ba da wannan amsa, sai su ce, dubi da gurin zamanka cikin wutar jahannama, tabbas yanzu Allah madaukakin sarki ya canja ma wannan mazauni da kake da shi da gidan aljanna. Fayaraha jami'an, ya ganta gaba ɗaya, ko fayarahu ma jami'an, ya gansu gaba ɗaya, ga jin daɗin da yake ciki da abubuwan da suke walwala ta cikin gidan aljanna, sai ya gansu. To kaga shi daga wannan lokaci zaman kabari kam cikin yalwa da jin daɗi da annashawa kenan, ba shi da matsala. Sai ya ce, wa ammal munafiq awil kafir, idan mutum ya wayi gari munafiki ne ko ku kafiri ne, fayaqulani lahu, sai su ce da shi, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me zaka faɗa game da wannan bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fayaqulu la adari, ban sani ba. Amsa da zai bayar, kamar yadda muka faɗa baya, ba zaƙin baki ranar, ba iya magana. Nan duniya ne mutum ya iya magana sai ya kada wanda yake da gaskiya ma ya zama shine mai gaskiya. Wani ma in za a yi magana ba zai barka ka yi magana ba ma, kaca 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 kaca. To can babu wannan. Kuma wallahi idan mutum bai riƙe ɗin da gaske, yayi aikin da gaske bai zama na kirkin ba, ba shi da mai taimakonsa, ba shi da mai masa raɗar abin da zai faɗa. Wataƙila a nan duniya in kana zanne da mutum ana tambaya, ka ce masa kasa, ko ba za ka yi faɗa ba don ya ci ko? To can babu dama, a kabari kake kai kaɗai ne, daga kai sai aikinka. Kuma kowa ya sani mutum shi kaɗai ne kan ko a duniya ake masa tambayan bai sani ba, dole shiru zai, don bai da mai bashi amsa. Bare kuma a kabari masu tambayan ko mala'iku. Da haka sai ya ce bai sani ba. Ya ce kuntu aqulu ma yaqulu nasu, ni dai kam nakan faɗi abin da mutane suke faɗa kawai. Naji sun ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni ma in ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka faɗa ni ma in faɗa. Haka dai nake biye da su. An kira sallah, jigo kafa ta in jeru da su, mu yi ruku'u, mu yi sujjada, mu taso. Duk abin da aka faɗa ni dai haka nake faɗa. Fa yuqalu, menene? Fa yuqalu lahu, sai su ce da shi, la daraita wala talaita, baka riska ba, baka karanta ba, da ba baka san kami ba. Haka ka rayu rayuwarka ta banza, rayuwa ta wofi. Wa yadrabu bi matariqin min hadidin, Sai su masa ɗan banzan duka, dukan kuma da kulki, kulkin ma na ƙarfe, ba aluminium ba bare ya lauye, kulki ne na ƙarfe gan yana tsaye. Darbatan, duka. Bayan an ce ya dariba wa yudrabu, sai aka ce darbatan, aka ƙara ƙarfafawa. Fayasihu sayhatan, sai yayi ƙara wani irin ƙara, yasma'uhu man yalihi ghayra thaqalaini, duk wanda yake kusa da shi sai ya ji. Amma banda nauyaya guda biyu, suwaye? Mutane da mala'ika, nan aljanu ba sa ji su, amma duk kaji da agwagi da menene duk suna ji su, ƙaran da yayi za su ji. Wataƙila ma shi yasa lokaci za ga dabbobi suna tsaye ga sun ruga da gudu, hala ƙaran suka ji. Allah ya tsare mu ya kare mu. Wa fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idza mata ahadukum urida alaihi maq'adahu bil ghadati wal isha wal ashi, in kana min ahli an-nari fa min ahli an-nari, fayuqalu lahu hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu ila yawmil qiyamah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idza mata ahadukum, idan ɗayanku ya rasu, ma'ana ya mutu, urida alaihi maq'ada ko maq'aduhu bil ghadati wal ashi, ana bijiro masa da gurin zaman sa safiya da maraice, kullun sai ya gani. Yace in kana min ahlin nari, idan dan wuta ne, to fa min ahlin nari, yana daga cikin yan wuta. Fa
أهل الجنة.
A'a. Kuma to ni na yayi tsallake kenan. Fa in kana min ahlil janna ko fa min ahlil janna. To ni na naran ya fara kawo ko da wancan ma ban sani ba. To fa in kana min ahlil janna, to fa min ahlil janna. Idan ya kasance dan aljannan ne, to dan aljanna ne. Sannan kuma fa in kana min ahlin nari, to min ahlin nari, dan wuta ne kuma. Fa yuqalu lahu haza maq'aduka hatta yab'asaka Allahu ila yawmil qiyamah. Wato wannan gurin shine gurin zaman ka, su ce da shi gurin zaman ka kenan har ranar da Allah subhanahu wata'ala zai tada ka, wato har ayi busa, gurin zaman ka kenan. Wa fi qawlihi fi du'aihi, yana daga cikin addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid Dajjal. Annabi ya ce, Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ni ina neman tsari daga gare ka, min azabil qabr, muhallin shahid kenan. Ina neman tsari daga gare ka game da azabar kabari. Sannan sai ya ce wa min fitnatil mahaya wal mamati. Haka fitinar rayuwa ma Allah ina roƙonka ka kare ni daga gare ta. Fitinar mutuwa Allah ka kare ni daga gare ta. Rayuwa mutum ya rinka shiga jarrabawa, shiga musibu kala kala. Ita kamar mutuwa daman ita ka in ta riga ta zo, fitinar ta ita ce mutum ya mutu ba daidai ba, ya riga ya shiga kenan. Wa min fitnatil masihi Dajjal, ya ce kuma ina neman tsarinka daga fitinar shafan wato Dajjal, a ce ina raye aka yi haka da ni. Wa fi qawlihi lamma marra bi qabraini, yana daga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya wuce wasu kaburbura guda biyu. Fa qala, sai ya ce, innahuma yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin. Yace waɗannan kaburbura guda biyu ana azabtar da su, kuma ba ana azabtar da su da wani abu ba ne babban abu. Sun maƙala, sai ya ce bal bala ko ya ce na'am. Amma ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu da ake abin nan azabtar da shi, Fakana yas'a bin namima, shi aikinsa kenan, ya je ya haɗa wannan da wannan, ka ji abin da wane ya ce maka, ɗan shi ya ce ba kaza, ya ce ba kaza, ya tada husuma tsakaninsu. Ko ba su yi husuman ba, sai kaga wannan ya gintse wannan, wannan ya gintse wannan, ya sa musu gaba tsakanin juna, ba sa kula juna. Annamimi ya shiga ciki kenan. Wa amma al'akar, shi kuma ɗayan, fakana la yastar min bauli, shi kuma baya istibra'i, ma'ana baya tsarkaka daga fitsari, tashi kawai saura ya ɗiga a wandonsa, kamar yadda yawanci za ga matasa suna yi. To sai ga ya ja ya fitsari ya tsoma ta kawai ya yi gaba. To ko da zai sallah yanzu, in fitsarin ya taɓa wandon, ya kake gani? Kuma an samu matsala. Allah ya sauwaka. Sai na uku ya ce imanu, haka ne ko? Imanun balayin min al-ulama'i was-salihin wal mu'minin min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imanin biliyoyi daga malamai da mutanen ƙwarai da masu imani daga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min umamin ukhra, da kuma wasu al'ummomi da suka gabata, wato sabakat kenan. Bi azabil qabri wa na'imi, sun yi imani da akwai azabar kabari, akwai ni'imarta. Wa kullu ma yura fi sha'anihi, da duk abin da aka gani cikin sha'aninsa, da za a gani cikin sha'aninsa, an yi imani da shi, na cewa in mutum ya shiga kabarin zai ga kaza, zai ga kaza, kamar yanzu da muka karanta wa'yansu daga ciki, to duk sun yi imani da shi. To wannan shine al-adilla an-naqliyya. Sai kuma al-adilla al-aqliyya, dalilai da hujjoji na hankali. Na farko ya ce imanul abd billahi wa mala'ikatihi wal yawmil akhir. Imanin bawa da yayi da Allah madaukakin sarki, yayi imani da cewa akwai mala'iku, yayi imani da cewa akwai ranar ƙarshe, to yastalzimu, ya lizimta imanuhu bi azabil qabri wa na'imihi, ya lizimce shi ya tabbatar da cewa zai yayi imani kuma da azabar kabari da ni'imarta. In dai ka yadda cewa tabbas ka yi imani da Allah, kai bawansa ne, sannan kuma ka yi imani da cewa akwai mala'iku suna nan, kuma ka yi imani cewa akwai ranar ƙarshe da za a tashi a yi hisabi, a yi sakamako, a bawa kowa littafinsa, to ya lizimce ka kuma ka yi imani da cewa akwai azabar kabari, akwai kuma ni'ima a kabari. Wa bi kulli ma yajri fihi, da duk abin da zai gudana cikin kabarin, ka tabbatar ka yi imani da wannan, matuƙar kana da wancan imani. Idhil kull min al-ghaibi, domin dukkan su suna daga cikin gaibi. Da kai imani da Allah, ka taba ganin sa ne? Baka taba ganin sa ba. Da aka ce kai imani da mala'iku, ka taba ganin su ne? Baka taba ganin su ba. Da aka ce kai imani da akwai ranar tashin alkiyama, wani ya taba baka labari an yi tashin alkiyaman, ya zo ya baka labarin yadda abun ya kasance? Baka taba gani ba. To don haka, haka kuma shi ma wajibi ne kai imani da cewa akwai azabar kabari, akwai ni'imanta, kamar yadda ka yadda da wayancan, to hankalinka sai ya baka kuma ka yadda da wayancan. Faman amana bil ba'd lazimahu aqlan al imanu bil ba'd al akhar. Yace duk wanda ya imani da sashi, to ya lizimce shi a hankalce ya kuma yi imani da sashi ɗayan. Shine bayan ya yi imani da cewa da Allah da mala'iku da kuma ranar ƙarshe, kaga sashin kenan, to dole su kuma ya lizimce shi ya yi imani da sauran wayanda suke na me, akwai azabar kabari, akwai ni'ima a kabari, akwai tambayar malakai, akwai duk abin da aka faɗa na cikin kabari da zai samu mutum, sai ya yi imani da wannan har yanzu. Na biyu, laisa azabul qabri wa na'imihi, azabar kabari da ni'imarsa bata zamo ba, aw ma ya qaw fihi min su'alil malakaini, ko abin da zai auku cikin kabari na tambayan mala'iku, mimma yanfihi al-aqlu, wanda hankali zai kore shi, ba yadda za a yi hankali ya kore shi, aw yahiluhu, ko ya kawar da shi, bal ba haka ba, al-aqlus salim, hankali kubutacce lafiyayye, yuqirruhu wa yashhadu lahu, yakan tabbatar da shi Kuma ya shaida lalle tabbas hakan za ta faru. Ashe wanda kaga ya kore tashin alkiyama, ai abin nan, azabar kabari da ni'imarta, imanin kuma bugu biyu, ba imani ga hauka. Allah ya sauwa. Na uku ya ce innan na'ima, lalle mai bacci, qad yara ru'yan, tabbas zai yi mafarki, sannan kuma mafarkin mimma yasurru lahu, abin da zai faranta masa rai zai gani, ko ba a yi? Ana yi. Fa yatalazza biha, sai ya ji daɗi da wannan ni'ima, har ya tashi yana farin ciki, yana jin daɗi. Wa yan'amu bi ta'thiriha fi nafsi, har ya ji wani ni'ima da jin daɗi a cikin ransa. Al'amru allazi yahzinu lahu, al'amarin da zai bakanta masa rai, aw ya asifu, shi ma ko ya sa inna huwa ko kuma wadda ya tada shi yana wannan bacci din, kama yarar ru'ya mimma yakrahu, kamar wanda zai ga mafarkin abun da ya kyamata, fa yastasi laha wa menene wa yagatammu, ya ji bakin ciki da shi, ya ji abun bai masa daɗi ba a rai. Al'amru allazi yaj'aluhu, wato yahmudu min man aiqazahu, shi kuma al'amari ne wadda sai ka gode wa wadda ya tashe ka. Yawwa, ko ba fahimci abun ba? Yanzu idan mutum yana mafarki mai daɗi, sai wani, "Wane, wane, tashi man." Ta ce, "Kai, oh, wallahi ina mafarki mai daɗin gaya ma, sai ka tashe ni." Kaga haushi zai ta biyo shi watakila, ko wani abu mai kama da wannan, sai ka ce, "Wane, wane, tashi." Sai yawwa, kaga nan daɗi zai ji, saboda mai kamar an kuɓutar da shi yake gani. To saboda haka ya ce law anna shakhsan ayqazahu fa hadha an-na'im aw al-azab, ya ce da a ce shi wannan mutum ya tada shi daga wannan ni'ima ko kuma azaba, abinda zai ji kenan. Fi naumi, cikin baccinsa, ya jari ala ruhin haqiqatan, yana gudana fa a ruhin mutum, a ran mutum tabbas, wata ta'assaru bihi, kuma ruhin zai tasirantu da shi. In ba ya sa abu ma, in mafarkin cika tuka ne da kuɗi ko ɗakinsa da kuɗi yayi, in ya tashi sai ya zama kamar taɓaɓɓe, sai ya leƙa da gaske ne ko ba gaske ne, saboda abun daɗi ne. Yawwa, sai ya ɗaga ya duba, shin hakan ne ko ba haka ba, don ya tasirantu da abun. To wa huwa ghairu mahsusin, abun ba taɓa shi ake ba, ko an taɓa taɓawa, wala mushahadan lana, kuma ba halarce yake ba. Duk wanda ya mafarkin ya samu kuɗi yana halarce tabbas ne. To wala kuma yunkiruhu ahadun, kuma ba wanda zai yi musunsa. Yanzu don ka zo ka ba da labarin na yi mafarki kaza, na yi, sai ce ƙarya kake yi? Ba zai ce ma ƙarya kake ba, saboda shi ma ya san daman mafarkin ba hakan ba ne, amma kuma zai tabbatar da cewa ka gani ɗin ko ka ji abin da ka gani, ba wanda zai ke masa. Ya ce to fa kaifa yunkiru izan azabul qabri aw na'imu? To ya kuma mutum zai yi musun cewa azabar kabari akwai ta, ni'imar kabari a gare akwai ta? Kaga bai kamata yayi ba, saboda ya yadda da wancan, ya amince da wancan, sannan kuma sai ya ƙi yadda da wannan. Wa huwa naziruhu tamaman, wannan shine abun dubi wanda yake cikakke a cikin abin da aka yi bayani a kansa. To da haka kenan idan muka lura a hankalce, an nuna ma cewa waɗannan abubuwa su karan kansu idan suka auku, mutum zai ji daɗi kuma zai ji kamar tabbas abun haka yake. To ya kuma ba zai yadda da abun da Allah ya tabbatar da shi, manzon Allah ya tabbatar da shi ba, ba tare da ya gan shi ɗin ba? Haka yadda ya yi mafarkin ma ba ganin ya yi ba, kawai haka ne ya zo masa kiyal, sannan kuma sai ya ce bai yadda ba da cewa za a yi azabar kabari, ni'imar kabari akwai ta, ya ce bai amince da ita ba. Kaga wannan ba daidai ba ne. Sai fasali na gaba ya ce alfaslu thani ashara, fasali na 12, shi kuma al'iman bil qada'i wal qadar, wato imani da hukuncin Allah da ƙaddara. Al-iman bil qada'i wal qadar, yu'min al-muslim bi qada'i Allah wa qadari wa qadari bi qadarihi, ko ya ce mai imani ko kuma musulmi Zai yi imani da cewa hukuncin Allah da ƙaddararsa tabbas ne, ya tabbatar da shi. Duk abin da kaga ya same ka, to ƙaddarar ka kenan, kuma haka Allah ya hukunta. Wa hikimatuhu, da hikimar da yasa Allah ya yi haka ɗin, wa mashi'atuhu, da abin da Allah ya so ya aukar da shi akan haka ɗin. Wa annahu la yaqau shay'un, cewa babu wani abu da zai auku fi wujudi, cikin samammu, hatta af'alul ibadi al-ikhtiyariya, har ma aikin da ɗan adam bayi suke yi wanda suka zaɓa su yi da kansa, illa ba'da ilmin lahi ta'ala wa taqdirihi. Dole sai ya faru, Allah ya san haka zai faru, ko sannan kuma ƙaddarawar Allah ne ta faru, zaɓin da Allah ya wa mutum kenan. Amma kai ne ka zaɓi ka yi aikin, ko ba Allah ba ne ya zo da kansa ya ce yi, ko kuwa a zuciyarka kawai ka ce yanzu bari in yi sana'a kaza, kaga zaɓin ka ne ka zaɓa. To wannan ma Allah yana sane da shi, kuma ƙaddarawa ce ta Ubangiji, Allah ya ƙaddara haka ne. Wa annahu ta'ala adalun fi qada'ihi wa qadarihi, Allah madaukakin sarki adali ne cikin hukuncinsa da me da kuma ƙaddararsa da ya ƙaddara. Hakimun fi tasarrufihi wa tadabirihi, ko mai hikima ne cikin ainihin abin da ya safi sarrafawa da jujjuya al'amura baki ɗaya. Akwai ainihin hikima cikin abin da yake, hakimun, duk abin da kaga Allah ya yi shi. Wa anna hikimatuhu tabi'atun limashi'atihi, hikimar Ubangiji tana biye fa da mashi'arsa, abin da ya so zai aikata. Ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah ya so to zai kasance, abin da kuma Allah bai so shi ba, ba zai kasance ba. Kenan in kaga abu ya same ka, to dama Allah ya kaddara shi da saninsa da kuma sonsa abun ya auku. In kaga ka rasa abu, to da sanin Allah da kuma abin da ya kaddara hakan zai faru, shi yasa ta faru. Wala haula wala quwwata illa bihi ta'ala. Babu dabara, ko in ce ba dabara, babu ƙarfi sai ga Allah maɗaukakin sarki. Duk abin da kaga kayi ba wayonka ba ne, ba ƙarfinka ba ne, ko kuwa idan kaga Allah ya hore wa mutum dukiya ba wai shi yafi kowa iya yadda zai yi kasuwa ba ne ya samu, wallahi kaddara ce ta Allah. Domin abin da ya sa, idan iya nema ne, akwai wanda ya taka shi ya cinye ko ya haɗiye, amma kuma bai da kokobo, shi kullum yana nan yana fama. Yanzu za ka samu wani yadda ka san safiyar tayan mota haka yake, duk garin Allah ya waye yana kasuwar ƙauye, ko ba haka ba ne? Kuma da zai bar kasuwa rana ɗaya bai je ba, in ba sa'a ba sai an samu matsala a gidansa. Amma gashi kullum a mota. Me yasa? Saboda haka Allah ya kaddara masa, kuma haka Allah ya so ya gan shi. To waye sai ya canja shi? Sai Allah ɗin. Amma zaka ga wani ba zai taɓa zuwa kowace kasuwa ba, sai ya fara ɗan shagon watakila daga ƙofar gidansu ma da ɗan teburi. In abun ya yi faɗi sai ka ga ya ɗan yi tamfurare, ko yana girma abun sai ga ya yi ɗan kes a unguwarsu fa, sai ya zama hamshakin mai kuɗi a unguwarsu, ba ma ya je kasuwa ya yi ba. Shi ma kaga ƙaddara ce ta Allah, haka Allah maɗaukin sarki ya so da shi. Wazalika, wannan yana faruwa duk abin da za a gaya mana ɗin, li'adillatin naqaliyya wal aqaliyya al'atiya, saboda dalilai da hujjoji waɗanda suke na alqur'ani da hadisi da kuma a hankalce za a baka su. Na farko, adillatul aqaliyya naqaliyya kai, hujjoji waɗanda suke an cirato su daga alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda za ta tabbatar mana da hukuncin Allah da ƙaddararsa. Ikhbaruhu ta'ala an zalika fi qawlihi, Allah ya ba mu labari game da wannan cikin faɗin sa, ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Inna, mu inji Ubangiji, khalaqna kulla shay'in, mun halicci kowane abu. A inna kulla shay'in khalaqnahu kai, wato lalle mu kowane abu mun halicce shi biqadar, da kaddarawa.
Mu muka kaddara aka halicce shi, mu muka kaddara aka bashi kaza, mu muka kaddara aka hana shi kaza. Allah da ya so ya halicce ka namiji, sai ya kaddara namijin za a yi ka. Da Allah ya so ya yi mace, sai ya yi ta macen ya so ya ganta. Duk yadda kake so ka samu ɗa namiji, sai Allah ya ga dama. Duk yadda kake so ka samu ƴa mace, sai Allah ya ga dama. Haifuwar karan kanta, duk yadda kake kwaɗayin ta, in Allah ya yi ka ba mai haihuwa ba, ba za ka haihun ba. Wa qawluhu azza wa jal, mai girma da ɗaukaka ya sake cewa, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazzilu lahu illa biqadarin ma'lum. Allah maɗaukin sarki ya ce, wa in min shay'in, babu wani abu, illa indana wato khaza'inuhu, face taskokinsa suna gare mu. Wa ma nunazziluhu, kuma ba ma saukar da wannan abun, illa bi qadarin ma'lum, sai dai da ainihin kaddara wacce take sananniya ko gwargwado wanda yake sananne. Duk abin da Allah maɗaukin sarki zai yi shi, zai yi shi yadda zai amfani al'umma, zai kuma saukar da shi yadda zai ishi al'umma. Wa fi qawlihi, faɗin Allah ya ce, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Mai girma da ɗaukaka ya ce, ma asaba min musibatin fil ardi, babu wata musiba da za ta samu ɗan adam a bayan ƙasa, wala fi anfusikum, ko kuma ba musibar da Allah zai aukar a bayan ƙasa, wala fi anfusikum, ko a kayukanku, ciwo ne, talauci ne, baƙin ciki ne, farin ciki ne, ko wani abu duk da zai same ka, kashe-kashe a duniya, sace-sace a duniya, duk abin da ake a bayan ƙasa, babu wani abu da zai faru illa fi kitabin, face yana cikin littafi, min qabli an nabra'a, kamun ma mu halicci abin da zai auku din. Kamun abun ya faru mun riga mun san da wannan. Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir, yin haka a wajen Allah mai sauƙi ne, ba shi da wahala ya kaddara wannan abu. Haka nan wa fi qawlihi, faɗin sa mai girma da ɗaukaka ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah, babu wata musiba da za ta auku, ko ma asaba min musibatin, ba wata musiba da za ta faru, illa bi iznillah, face da izinin Allah. A yanzu fitintinu da wasu abubuwa da suke faruwa da son Allah ne, ko ba haka ba ne? Da saninsa da izininsa ya yi wa kowanne da yake aikata wannan talala mai kamar sake, ko kuwa idan Ubangiji ya ga dama, duk masu aikata wannan abu duk sai ya kashe su a inda suke ɓoye, ko ba zai iya ba? Zai iya, amma talala mai kamar sake. Su hakan ya zama jarrabawa gare su, wa'anda ake yi wa ya zama jarrabawa gare su, su ɗin suka zama jarrabawa ga al'umma. A kashe wannan, a kama wannan, a yanka wannan, gashi nan dai kala-kala abubuwa da suke faruwa iri-iri a bayan ƙasa. Wa qawluhu, faɗin sai ce wa kullu insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqi. Allah ya ce wa kullu insani, wa kullu insani, kowane ɗan adam, alzamnahu ta'iruhu fi unuqi, mun sanya masa littafin sa a wuyansa, zai karanta da kansa, ya faɗi abin da ya aikata da kansa ranar tashin alkiyama. Wa qawluhu, faɗin sa har yanzu ya ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Qul, ga ya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lan yusibana, har abada ba abin da zai same mu sai me? Illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta da mu. Ai hadisi ya karantar da mu ko duk abin da kaga ya same ka to daman zai same ka, duk abin da kaga ya gushe maka to daman mai gushe maka ne. In kaga aka ce wani ya tsallake rijiya da baya ko, to daman Allah ya kaddara zai tsallake rijiya da baya, abun ba zai same shi ba dama. In ko wani ya haɗu da hatsari to ba dabarar da zai yi kuma ya kauce mata, ranar ce dama ake jira ta zo kuma ta zo kuma ta same shi, ba kuma yadda ya iya. Ya ce huwa maulana, shine majibancinmu, kuma wa alallahi Ga Allah ne falyatawakkalul mu'min, duk wanda yake da imani ga Allah zai dogara. Ashe lokacin da mutum ya dogara da wani Allah, ba shi da imani. Wane ne ya min kaza, wane ne ya cinye ɗana, wane ya talauta ni, wane da ya zo gaba na yayi kaza sai duk kasuwa ta ta tsaya, wane da gashi nan dai abubuwa kala kala. To duk wanda yake da irin wannan tunani ya zama na bashi da imani kenan. Wa fi qawlihi azza wa jal, faɗin sa mai girma da ɗaukaka ya ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah madaukakin sarki ya ce da mu wa indahu mafatihul ghaibi, mabudan gaibi gare shi suke, sai ya sanar da kai ka gane, sai ya sanar da kai ka sani. Inda a ce ba a gurinsa suke ba, ɗaki kake ciki amma za ka kwana da abubuwan da baka san yawansu ba, ko ba za ka san sun ba, ka gama rayuwarka da su har ka mutu suna ɗakin su ma, suna da lokacin fitarsu, lokacin da kai ka kwanta kana nitse su kuma su fita su je su biya bukatunsu su dawo su shiga, ba za su dawo da rana ba. Wanda watakila da za su fito ka gansu sai dai ka ƙaura daga ɗakin ba mamaki, ko kuma ka ta binciken da sai ka gano inda suke. Da ya ce la ya'lamuha illa hu, babu wanda ya san in dai abin da ya shafi gaibu ne sai Allah Maɗaukakin sarki. Sannan wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah ya san abin da yake kan tudu da kogi. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wata ganye ko wani ganye da zai faɗo illa ya'lamuha, face Allah yana sane da shi. Yanzu kai bishiyar gidanka ko ƴar ƙarama ce, ka san yawan ganyen da ke sauka a yini? Baka sani ba. To shi kuma Allah duk bishiyar da take duniya, duk ganyen da zai faɗo a duniya, Ubangiji yana sane da shi. Sannan wala habbatin fi zulumatil ardi, ba wata ƙwayanniya da take cikin duhun ƙasa, wala raɗabin, ba wani ɗanye da zai ɗanyance, wala yabisin, ba busasshen da zai bushe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi a bayyane a wajen Allah, yana sane da shi. Daman ya halitta lokacin da zai bushe, ya halitta lokacin da zai ɗanyance, lokacin ne bai zo ba, da lokacin ya zo kawai sai ya faru. Wa qawluhu, faɗin sa mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah, babu wani abun da fa za ku so shi sai dai abun da Allah Maɗaukakin sarki ya so shi, rabbul alamin, ubangijin talikai. Duk yadda kake da manufar kai abu, sai Allah ya so abun ya auku. Duk yadda kake son abu ya auku, sai Allah ya ga dama ya auku. Idan bai so ya auku ba, ba zai auku ba. Kuma duk yadda ka tsani abun kar ya auku din, sai ya auku in Allah ya ga daman ya auku. Ba yadda za ka yi ka tare shi, ko tsayawa kai ka zuba ido kana gadin abun kar ya shiga ko kar ya motsa, Allah sai ya motsa baka sani ba. Saboda me? Kaddara ce ta Ubangiji, Allah ya kaddara haka. Wa qawluhu, faɗin sa mai girma da ɗaukaka ya ce innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Yace tabbas wa'annan da kyakkyawa ya rigaya daga gare mu, to irin wa'annan mutane ana nesanta su daga me? Shiga wuta, bala'o'i, musibu, Allah yana kauda su daga gare shi. Wa fi qawlihi, Allah ya sake ce mana walaula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Wayancan wanda suka yi muhawara su biyu ko shi da abokinsa, ya ce me yasa lokacin da ka shiga gonar taka baka ce wato ma sha Allahu, ma'ana abin da Allah ya so ya kasance shi ya kasance ba, ka ce la quwwata illa billah, babu ƙarfi sai ga Allah subhanahu wata'ala, baka faɗi haka ba kai saboda mutunci. Allah ya sake cewa ma kunna linahdiya laula an hadana Allah, linahtadiya. Yace ba mu kasance waɗanda suke za su shirya ba laula an hadana Allah, in ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Ashe kenan wanda duk kaga ya zama shiryayye, wa ya shiryar da shi? Allah. Ba dabararsa ba, ba iya sauraronsa ba, ba iya karatunsa ba, ba iya ladabinsa ba, shiryar daga Allah take.
Yanzu zaka ga wani lokaci wani zai tsaya akan ɗansa tsayuwar daka, amma kuma sai ya zama ba mutumin kirki ba. Wani kuma sai ga ya tashi ba uwar ba uban, sai ya zama mutumin arziki. Ko ba yin haka? Tarbiyya daga wa kenan? Allah ya tiryar da shi. Ga wannan dare da rana yana ta fama, yayi nan, yayi nan, ya tare shi ta nan, ya kare shi ta nan, amma sai ya sukuta ya lalace. Ga wani kuma ba mai ce masa bari, ba mai ce masa yi, amma kuma Allah ya nitsar da shi, kowa yana sha'awarsa. Kaga kenan Allah shi ke shiryar da mutum. In Allah ya shiryar da mutum sai ya shirya. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu. Za mu yi matsaya a nan ko? To abin da muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka, kusakurai muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka riga mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyarmu duk inda suke Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiya, ka ba mu ikon bautata maka da lafiyar da ka ba mu. Ƴan kasuwan, manoman, masu sana'ar hannu, duk wanda yake ƙoƙarin rufa kansa asiri Allah ka taimaka, ka yassare, ka hore. Wasu nema ta hanyar da bata dace ba Allah ka gyara halayensu, wayanda ba za su gyaru ba Allah ka tsare mu daga sharrinsu. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.